Gashi wata gagarumar rigima na neman barkewa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood tsakanin jaruma Hadiza Gabon da jarumi Ali Nuhu, jarumi Ibrahim Abubakar Mai Shadda tare da Awwal Isa West. Ku biyo mu domin jin cikakken wannan bayani. Amma idan kai bako ne ko baƙuwa a wannan tashar tamu mai albarka, muna so ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yadda za ku na samun ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Wannan rigima ta samo asali ne ta dalilin wani matashi da ya lashe wata gagarumar gasa wanda ya ci maƙudan kuɗaɗe wanda ba a ƙayyade su ba. Dalilin haka yasa jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, maza da mata, suka dinga tururusu wajen zuwa gurin wannan matashi. Wannan abin ne mai haɗa kansu. Ta dalilin hakan yasa jaruma Hadiza Gabon ta yi magana, inda take bayyanawa cewa da a ce wani ne ba wannan ba, kuma ba shi da ko asi, ba wanda zai mai wannan abin, kuma bai kamata a ce kuna wannan abin ba, domin duk abin da zai baku kun fi ƙarfin shi. Ta dalilin hakan ne wannan rigima ta somo asali. Jaruma Hadiza Gabon ɗin ta fito ta soke su ne a shafin Instagram, inda ta bayyana haka a shafin nata ba tare da jin tsoro ba ko kuma kunya. Sai dai bayan bayyana wannan bidiyo na jaruma Hadiza Gabon, sai ga Awwal Isa West ya fito ya yi mata martani, wanda hakan ya yi matuƙar ba mutane mamaki. Yanzu za mu kawo muku bidiyon domin ku gane wa idanunku irin maganganun da ya caɓa mata, ko kuma ce maganganun da ya faɗa mata. Kai tsaye yanzu an fara nuna muku bidiyon.
Salamu alaikum jama'a. Sunana Awal Isa West. Ɗaya daga cikin jarumai na Kannywood. Hadiza da kike magana ke cewa da haka muke, da haka ake ɗaga namu. Ki gaya mana wani jarumi na Kannywood, ko mace ko namiji, wanda ya abun farin ciki ya same shi ko abun bakin ciki ya same shi wanda ba a taɓa posting ɗin shi an taya shi jaje ko an taya shi farin ciki ba. Ke da kike wannan maganar, rashin sanin girman na gaba yake da wanda suke taimaki rayuwarki. Allah ku ya taimake ki. Kar ki manta lokacin da kika zo daga Kaduna da Yakubu da ya turo Jamilu Kocila ya kawo ki Jos, muna shooting ɗin Bana Bakwai na farko, aka kawo ki zaki fim ɗaya 'yar jarida. Ko Hausa ba kya ji, zo ba ki iya faɗa ba. Ɗaya daga cikin mutanen da kika ce ba sa ɗaga naku, ɗaya daga ciki shi ne ya sa ki a fim, kuma wasu a cikinsu suka sa ki a fim, duniya ta san ki, Allah ya ɗaga ki, suka ɗaga ki, duniya ta san ki. Amma yau ke ce kike da bakin magana, saboda ku most of them mutanenmu butuli ne ku, ba ku san abin da yake damun ku ba. Daga kun ci kun ƙoshi kun zauna, AC na busa ku, saboda rashin kunya da raini sai ku dinga gaggaya mutane, ku hau social media kuna faɗa abin da kuka ga dama. Da shi ma ɗaya wancan ɗin wanda ba mu san ina ya sa gaba ba, musulmi ne shi ko kafiri ne shi, shi wancan kawalin naku na Abuja da yake wannan magana yake cewa ki ƙara ɗaga bolin, shi ma ya san kanshi da shi nake ko ba ka ba ɗan gura uban da nake shayi ko nake tunani. To mun ga raini ya fara yawa, gwara mu dinga tuna muku baya. Su wannan mutane da ke magana ba wai zuwa suka yi suka samu white money su hoto da shi don burgewa ba. In ba ki sani ba, mutane masu daraja, masu kima, DSTV suka zaɓa a cikin wasu daga cikin 'yan uwanmu jarumai da producers aka zaɓa, aka je yin meeting ne akan ci gaban Kannywood, akan harkar fina-finai aka yi, ba wai haka kawai sa ga white money suka hau yin hoto da shi ba. Tsayan gaya miki abin da ba sani ba, in ba ki sani ba ki tambaya ki ji yanda abin yake. To da duk abubuwan da ake a social media ba ma magana, amma mun ga abin ya fara zama raini da rashin kunya. Daga yanzu mu za mu fara gyarawa daga mace har namiji zama, za mu fara discipline, za mu dinga cin gutsun uwar yaro ko yarinya. Duk masu raini da wani rashin kunya a social media, dan me cin uwarsu, dan me fesa uwarsu wani a fuska, to za mu fara gyara kowane zama, tunda in kuna yi ko tsoron ku manya suke ji, ba sa iya muku magana, tunda an ce akwai MOPPAN, akwai filmmakers, akwai censor, ba sa iya muku
To, wannan dai shine bayanin da Awwal Isa West ya fito yayi akan jaruma Hadiza Gabon game da abin da ta yi musu. Domin a cikin waɗanda suka je gun wannan matashi akwai jarumi Ali Nuhu, kuma gaba yake da ita a cikin masana'antar. Shi ma da yake wannan bayani a gaba yake da ita.
Domin ya riga ta zuwa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Kamar yadda ya faɗa da bakinsa cewa a gaban shi aka kawo ta cewa za ta yi wani fim guda ɗaya. A lokacin ko Hausa bata iya ba. Wasu daga cikinsu su ne suka koya mata har ta zamanto ta goge, kuma take faɗa wannan maganganu a kansu. Lalle wannan abin ya matuƙar sosa masa rai, kamar yadda ya fito ya faɗa da bakinsa. Sai dai bayan wannan bidiyon nasa da ya fito ya wallafa, sai jaruma Hadiza Gabon ɗin ta saki wani bidiyo wanda ya matuƙar ba mutane mamaki. Wanda daga jin maganar da ta yi a cikin bidiyon an san cewa da shi take yi. Lalle wannan abin ya kusa ya kuma tada wata babbar rigima a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Duk da cewa an yi wata rigima wacce bata daɗe da wucewa ba tsakanin jarumi Adam A. Zango da Ummi Rahab, sai kuma ga wannan rigimar ma tana neman tasowa. Yanzu za mu kawo muku bidiyon da ta yi domin ku ji irin maganganun da ta faɗa a kansu.
A dake ba za mu daku ba, a mare ba za mu mare.
Kamar yadda kuka ji da kunnen ku, na san cewa kowa ya ji abin da jaruma Hadiza Gabon ta faɗa. Duk da cewa hawa murya ta yi, amma ta yi shi ne ta dalilin wannan bidiyo da Auwal Isa West ya yi. Tana cewa a dake ba za mu daku ba, kuma a mare ma ba za mu mare ba. Lallai wannan abu ya matuƙar ba mutane mamaki. Muna fatan Allah ya kawo ƙarshen wannan lamari kamar yadda ma na baya ya wuce. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Kano News domin samun labarai da ɗumi su. Kar ku manta, idan kai bako ne ko bakuwa a wannan tashar tamu mai albarka, muna so ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yadda za ku na samun ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.